Babban abin da ya sa muka zaɓi daga Kano muhadarar mu ta sauka nan cikin Filato, saboda in muka zo ba mu isa mu ƙididdige adadin jinin da aka zudda a Filato dalilin rikicin addini ko na ƙabila ba. A nan wurin inda za a ce a tashi a yi bayani, wani zai iya ce ma ya rasa uwa, wani zai ce ya rasa uba, wani zai ce ya rasa ɗa, wani zai ce ya rasa aboki. To tambaya shine, daga addini wanda addinin nan Allah shi ke ansa ba mutum ba, me ya kawo wani ya ɗauki abun kashewa ya kashe wani? Addinin nan fa Allah shi ke amsa, shi zai duba ya ce addinin wane ya yi, addinin wane bai yi ba. Allah shi ke ansa. To me dalilin da zaka ɗauko abun kashewa haka kashe wani akan addini? Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Ko dabbobi yanzu, kana da awaki ko tumaki ko aladu, baka cewa to a kawo mai gadi saboda kar su kashe kansu, suna zama lafiya. Ba wani dabba da zai zo ya kashe wannan a ce wai kana da tumaki, in ka rufe su in sun kai 10, za ka zo da safe ka buɗe su ka tadda suna nan, ba su kashe junansu ba. To ya mu kuma mutane da muke da hankali shine za a ce duk kuɗin ƙasar mu sai an ɗauka an cusa cikin tsaro? Wai me ake nema? Wai so ake mu zauna lafiya. Mu kuma mutane ne, muna da hankali. Ya kamata ya zama mu ne za mu yi wa kanmu faɗa. Kuma a lokacin da aka ce babu zaman lafiya, ana aje kowane tunani ne kawai a dawo kan yaya za a yi a zauna lafiya. Idan yanzu kuka zaɓa a siyasa, kuka ce wane kuka zaɓa, in ya zo ya kawo muku zaman lafiya, gani za ku ya gama komai, kuma hakan ne ya gama komai. Amma tambayan shine, shin zaman lafiya ai shine farko sannan a samo maganin ci gaba? Dan ka zauna lafiya zai zama ka tsaya ne, in ka duba baka da hanya, baka da kwalta, baka da wani technology, kullum sai dai ka tashi lafiya. To amma ko ai muna so mu riƙa ci gaba. Ya aka yi ƙasashen duniya suka tsere mana? Sun tsere mana ba da zaman lafiya kaɗai ba, da samun ci gaba. To shi kuma ci gaban bai samuwa sai in akwai zaman lafiya. التأمل في ماضينا السلمي فلنقول ya kamata mu koma akan shekaru 70s ko 80s da suka wuce, mu ga cewa wani irin zama muke yi a ƙasar nan. Muna zaune, Kirista da Musulmi suna zaune lafiya, mu kwana tare, mu tashi tare, mu ci abinci tare. To ranar Juma'a Musulmi ya tafi sallan Juma'a shi, ranar kuma Lahadi Kirista ya tafi Kiristanci shi ya je ya dawo. In an haɗu a zo kuma a yi hulɗar arziki. To ya za mu yi mu ce wai ba za mu iya dawo da wannan ba? Wanda suka buɗo mana fitina, suka kawo mana rashin zaman lafiya, to mu kuma yanzu mun buɗo zaman lafiya. Yanda suka kawo fitina, mu kuma mun kawo salama. Kuma salaman nan kuma ita ce za ta yi rinjaye akan kowa.
Gaskiya ne.
Akwai abin da nake so in gaya muku, wani gyara nake so in yi mana mu Musulmi, kuma Kirista in maku wannan gyaran. Na ɗaya shine, idan Musulmi ya zo ya yi laifi, kila ya kalli Kirista ya ce kafirai kaza kaza, kar ku ɗauka ya faɗa ne wai duka Musulmi sun yarda. Ba haka ba, ba da yawun duka Musulmi ne aka faɗa ba. Abin da nake so mu gano shine, a nan wurin muna tare da Musulmi ɓangarori daban-daban. Nan ga ɓangaren Tijjaniya, muna tare da su. A cikin Musulunci akwai ɓangare wanda sunansu Tijjaniya, akwai kuma wani part da ake kira Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. Duka muna tare da su. Sun yadda cewa dukkan Kiristocin Najeriya mu yi zaman lafiya da su, ba ruwansu da fitina. Akwai ɓangare guda ɗaya wanda su sun sa ma kansu suna Ahlus Sunna. Su ne wanda in ka ji sun ce a kashe Kirista, to su ne ke wannan magana. Abin da ke faruwa shine, su ma yanzu ba mun yafe su ba ne wai shikenan, a'a, muna nan yanzu muna musu wankin ƙwaƙwalwa, muna gyara su. In sun gama gyaruwa za ka mun zo da suna. Ba wai kwata-kwata ba mu son su ba, halin su ne ba mu so, amma su ɗin mutane ne, muna son su. Halin su muke so su bari. Yanzu muna nan muna tarnabe shi, muna gyara su. In mun wanke kwakwalwarsu suka daina tunanin kisa, da an fara magana a masallaci sai ka ce kisa, kisa, da kaji ana faɗin kisa, to masu irin wannan aƙida. Saboda haka su ma yanzu muna masu ritaya ne, za su daina wannan halin. Idan ma su manyan su Ba su bari ba, kila suna da wani abu da suke samu na duniya. To yaran da ke bin su za mu wayar musu da kai, mu ce mu rungumi zaman lafiya. Saboda haka za su ƙyale su ne, in sun ga ba kowa wurin su, shikenan, ko su dawo ko kuma su gama sauran rayuwarsu su mutu su bar sauran 'ya'ya kuma su zauna lafiya. Ina fata mun gane. Ni mutumin Masussuka ne, a Masussuka na tashi. A Masussuka ina da abokai waɗanda abokanmu ne, Kiristoci ne. Farko wanda ya fara zuwa Kirista a Masussuka sunansa Dennis, shi kaɗai ne Kirista duk Masussuka, kuma yana zaune ya zama abokin mutanen garin, kuma ba musulmi ba ne. Ana nan ya zo da yaron sa Ima. Ana nan akwai wani Bala'ola wanda shi Bahaushe ne, Hausa yake, kuma Kiristoci ne. Akwai wanda ake ce mai Isiyan Mama, akwai wani sunansa Malam Bindi ake ce mashi, Bahaushe ne kuma Kirista. Amma duka muna zaune lafiya da su har yanzu, kuma akwai zumunci a tsakaninmu, saboda za mu kwana gidansu su zo su kwana gidanmu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kuna lafiya gida, haƙuri a lokaci ayyuka. Eh malam, wannan haka ne, wato kullun ana neman mutanen da suke da karkatattar aƙida cikin musulmai. Wasu ma ba musulman ba ne, da sunan musulunci ne suke yi. Dama suna kyaman musulunci amma ba su iya hitowa fili su faɗa, to za su samu wata dama. Ka san wanda bai iya yaƙar ka kai tsaye, sai shi nemi wata dubara wadda da shi yaƙe ka, to ita ce. Yanzu ita sun ka nemi damar da za su yi su yaƙi addinin musulunci. Eh, to muna fatan dai Allah shi muna kariya. Dama ana neman irin waɗannan. Kuma dama malam, aƙidun da ba na gaskiya ba, duk mutumin da zai tsaya ba wai sai ma yayi dogon karatu ba, in ya auna da hankalin shi zaka iske zai gane abin nan ba gaskiya ba ne. Kwanakin baya ma ai akwai waɗansu 'yan Qur'aniyuna su haji sun kai nan Zandar, sun kai aikin haji Zandar. Eh, wai da Allah ce fa idza afattum min Arafatin, in kuka to daga Arafa, ai Arafa ba wani dutse ne da akwai Makka ba. Arafat daga ma'arifa ne, arifa ya arifu ma'rifatan. Kina idan mutane sun ka taru bayan duci, an ka zo an ka ga juna, an kai sanayya, Arfa ta ƙare. Sai Allah ya sauka fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kuna lafiya, haƙuri a lokaci a ayyuka. Haka nan dai na malam. Dan soki burusu ne dan kama ka da dama sunna ce yake tsoro, kuma ya ga sunna kaɗai ga iya ya kashi. Yanzu dubara cikin shi na neman magoya baya, suna ta wani haɗe-haɗen banza. Dama in ka duba wannan abin ba a rasa Turawa bayan shi, don dama suna suke ganin ahli sunna a barazana, a nemi dai waɗanda ba su fahimci tarihin musulunci ba da aƙidar musulunci da sunna da kyau, a haɗa kai da su don a nuna ahli sunna su ne 'yan ta'adda. Ba yau aka saba ba. Eh, amma dai za su yi zai yi nadama. Saboda ka san ba wanda yake gane sharrin Turawa irin ahli sunna, babu. Saboda shi ke karanta tarihin su, kuma shi ke karanta tarihin musulunci ya gane ina an ka saba gaba. To Allah shi muna kariya da sharrin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.